الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna marabtar ku da haɗuwa da ku a wannan bigire mai albarka a ga Islamic Center, a wannan masallaci mai albarka a birnin Jimeta Yola, jihar Adamawan Najeriya. A yau yammacin Asabat, 8 ga watan Rabi'un Awwal, shekara 1443 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 9 ga wata kenan, 16 kenan ga watan Oktoba, watan 10, shekara 2021 miladiya. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haskaka mana waɗannan kwanaki guda uku tun daga kan ranar Alhamis har zuwa yau. Muna gabatar da darussa da karatuttuka wanda muke roƙon Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji da wanda za mu ji. Ranar farko da muka gabatar da darasi, Dr. Jamil Yusuf Zarewa Abu Muhammad shi ya gabatar mana da darasi, wanda ya yi mana magana dangane da wato ƙa'idojin mu'amala da mutane. Sannan yini na biyu shine yinin Juma'a ta jiya, muka saurari nasiha ta khutuba wanda shi ya gabatar. Sannan malaminmu kuma jagoran tafiyar mu, wanda kuma yanzu shi zai gabatar mana da darasi, ya gabatar mana da huɗuba, wadda bayanta kuma a darasin magariba jiya almajirinsu shine ni kaina na gabatar da darasi. Yau kuma alhamdulillah mun sake dawowa domin za a yi khitamuhu misk, kuma muna fata ya zama shine darasi na cikamakin jerin darussan da muka zo da su a matsayin tsaraba a gare ku. Wannan zai zama rufewa ne wanda shugabanmu shi zai gabatar, Fadilatu Sheikh Abu Yasir al-Doktor al-Imam Muhammad Tukur Adam Abdallah, shugaba kuma limami kuma jagora a markaz kuma masallacin Almanar da yake birnin Kaduna, Najeriya, wanda malamin addini ne shahararre. Ya yi karatunsa a Jami'ar Musulunci ta Madina tun shekara ta 1994 ya kammala. Sannan kuma ya yi karatunsa na digiri na biyu da digiri na uku, dukkansu in ka hada a fannin shari'ar Musulunci. Tun daga kan digirinsa na farko har zuwa na ƙarshe, dukkansu ya yi su ne a fannin shari'ar Musulunci. Da digirinsa na biyu da na uku duka ya yi ne a Jami'atu Bukhtur Rida da take ƙasar Sudan. Yanzu malam, bayan kasancewarsa jagora na addini, kuma ma'aikacin gwamnati ne ƙarƙashin hukumar jihar Kaduna, inda yake malami ne a jami'ar jihar Kaduna, wanda yake karantarwa a tsangayar shari'ar, a tsangayar wato bincike na addinin Musulunci a wannan jami'a. Sheikh Muhammad Tukur malami ne wanda kowa daga cikin mutane ya san shi akan jagoranci da nagarta da kuma kyakkyawar mu'amala da muke masa kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya ƙara masa taufiki da dacewa. Kuma malami ne da yake koyarwa akan tafarki na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akan manhajin magabata. Za mu saurari darasinsa a yanzu dangane da kamar ɗori ne da kuma gini akan abin da ya gabatar mana a huɗuba. Ya yi mana huɗuba ne akan wato abin da ya shafi alhathu alal amali salih ko alal a'mali saliha, kwaɗaitarwa da zaburarwa ga al'ummar musulmi akan aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai ko shine jagoran samun zuwa aljanna. To a yau kuma zai zama kamar gini ne akan waccan huɗubar, sai ya gaya mana namazij min al'amali saliha, wato misalai dangane da ayyuka na ƙwarai, wani ɓangare da wani ɓangare ya kamata ka taɓa a matsayinka na musulmi, sannan kuma ta yaya za ka iya samun damar wato yin aiki na ƙwarai da zai iya zama maka guzuri abin zuwa aljanna. Fadilatu Sheikh Abu Yasir, tafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ƙara jaddada godiya da yabawa marar misaltuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci, wanda dai ya ba da, ya tsawaita rayuwa, ya ba da lafiya, ya ba da dama da iko na zuwa wannan gari mai albarka a cikin wannan bigire na ɗakinsa mai albarka, domin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka, wanda nake roƙon Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu da su a cikin aljanna gaba ɗaya. Alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwa malami Dr. Mansur Isa Yelwa ya gabatar, zan iya cewa Allahumma ja'alni khairan mimma yazunnun wala tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun. Ya ambaci wato topic da zan yi magana a kai, kamar yadda Malam ya ce ɗorawa ne akan wanda muka yi bayani a cikin huɗuba. Huɗuba an yi ta akan kwaɗaitar da al'umman musulmi da zaburar da su akan ayyukan alkhairi. Musulmi duk inda yake a san shi mutum ne mai alkhairi, mutum ne mai soma al'umma alkhairi, mutum ne mai dasa wa al'umma alkhairi, mutum ne mai tunkuɗe dukkan sharri da fitina da za ta ɓullo ta shafi al'umman musulmi. Zan faɗi nau'uka da rabe-rabe da kashe-kashe na ayyukan alkhairi. ‘Yan uwana musulmi masu albarka, mu sani matattaran dukkan alkhairi da kaga mutum yake samu a nan rayuwa ta duniya da gobe ƙiyamarsa, Allah ya tattara su gaba ɗaya, ya cunkusa su a cikin ayyuka na ƙwarai, a cikin nagartattun ayyuka, a cikin ayyuka na alkhairi. Matattaran sharri, dukkan sharri yana cikin mugaye da munanan ayyuka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Bi hasabi mri'in mina sharri an yahqira akhahu muslim." Idan musulmi yana so ya gayyato wa kanshi sharri da babu wani sharri a sama da shi, sharrin da zai ishe shi riga da wando da hula, to ya riƙa wulaƙanta ‘yan uwansa musulmi, zai gamu da dukkan abin da baya zato. To kaga wannan wulaƙanci ai aiki ne mummuna guda ɗaya kawai yayi, amma aka ce ya ishe shi sharri. Saboda haka dukkan sharri yana cunkushe, yana ƙudundune, yana tattare a cikin aikata munanan ayyuka. Kun taɓa ku ji inda mutum ya halaka, ya zamanto shaƙi mai yankakken albarka saboda tsaban ɗa'an shi da biyayyan shi ga Allah? Babu. Kun taɓa ku ji musulmin da ko kuma mutumin da ya samu nagartacciyar rayuwa a nan duniya da gobe kiyama, ya samu aljanna, ya samu walwala da jin daɗi a gobe kiyama saboda tsaban bijirewa Allah da saɓawa Allah? Babu. To saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, mu san cewa ashe matattaran dukkan alkhairi yana cikin yi wa Allah ɗa'a.
Matattaran dukkan sharri yana cikin bijirewa Allah. Ɗa'a ayyuka ne na alkhairi. Barin saba wa Allah ayyuka ne na alkhairi. Saba wa Allah ayyuka ne na sharri. Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanadi mai girma saboda masu aikata ayyukan alkhairi. Gidan da Allah ya tanada da abin da ya sanya a cikin gidan, Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma la ainun ra'at ne, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Abinda Allah ya tanada a cikin gidan da ya ginawa, yana tanada masu aikin alkhairi, Manzon Allah ya ce ido bai taɓa ganin irin ni'ima da jin daɗin da yake ciki ba, kunne bai taɓa jin irin labarin ni'iman da yake ciki ba. Hakanan zuciya da take hararo abu, ta hasaso abu, ta nuna maka abin da bai yiwuwa ma yana yiwuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa hasaso abin da ke cikin aljanna na ni'ima ba. Duk abin da za a faɗa maka na aljanna na ni'imarta, sai dai a kusanto maka da shi kawai da wani abin da ka sani a duniya. Fala tadri nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Babu ran da ya san irin jin daɗi da Allah ya tanadawa wato mai aikata ayyukan alkhairi sakamakon abin da yake aikatawa. Saboda haka aljanna, mu ga yadda Manzon Allah ya sifanta ta, yadda ake gina ta. Abin da aka gina aljanna da shi, bulo ɗin gaba ɗaya gold ne, zinari, azurfa, lu'ulu'u. Tsakuwan aljanna, tsakuwa gravels nan gaba ɗaya lu'ulu'u ne. Komai nata bai karewa. Wannan irin ni'iman Allah ya tanada shi ga masu aikata alkhairi. Abun mamaki, wani ya samu aljannan nan a cikin rayuwan shi ta duniya ta shekara 1 ya samu wannan aljanna. Domin wani daga lokacin da ya balaga, shekara 1 bayan balagansa kuma Allah ya masa haka. Wani ya same shi a cikin shekara 5, wani a cikin shekara 30, wani kuma Allah ya tsawaita shi har shekara 100 bai samu aljannan ba. Aiki ɗan kaɗan ya baka riba da ni'ima dawwamammiya wanda bata da ƙarshe. Allah ya sifanta cewa ɗan aljanna idan ya shiga aljannan nan, ya waiga nan, ya juya nan, ya kalla, ya juya nan, ya kalla, ya kalli gaba, ya kalli baya, ya kalli sama, ya kalli ƙasa. Allah ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Dan aljanna idan ya shiga aljanna, ka san in ka shiga wajen da baka taba ganin irin shi ba, za ka ga ka waiga, ka ɗaga kai, ka kalli nan, ka kalli ƙasa, ka abin nan, ka ɗan daki ƙafa haka ka ji inda kake ɗi ya yake. Allah ce duk ɗan aljannan da ya shiga aljanna ya kalla, ya juya, ya waiga, zai ga lalle yana cikin na'iman wa mulkan kabira, yana cikin ni'ima da mulki mai girman gaske. Babba fa in ya ce wa abu babba, to babban ne yanda baka zato kawai. Ka ji Allah mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi daraja ce maka abu babba ne, to lalle fa babba ne kawai. Babban nan baya misaltuwa ga abin da Allah yake tanadawa yan aljanna, kuma wanda aiki na ƙwarai, nagartaccen aiki ne ke ba mutum wannan. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki da ya faɗa mana matsayin aljanna da sakamako da ya yi domin ‘yan aljanna, ya yi ne saboda kada mutum ya kuskura ya zauna haka wannan ni'imar ta wuce shi. Allah ya tanade shi ne ga masu aikata alkhairi da barin mummunan ayyuka.
Ya tanadi wuta kuma ta zamanto uquba da horo ga masu aikata munanan ayyuka. Ta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya leƙa ta ya ga wutan nan, ya bayyana mana yadda take da bala'i da musiban da Allah ya tanada a ciki. Kai, har akwai kunamu da macizai a cikin wutan jahannama ɗin nan. Har akwai bishiya ma da take tsira a tsakiyan wutan jahannama, ana kiranta zaƙum. To wannan ga waɗanda ba sa aikata ayyuka na ƙwarai a rayuwansu. Duk inda alkhairi yake ba sa yi, inda sharri yake, mummuna aiki, nan suke. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa amma man a'ata, wanda ya bayar, ya taimaka wa mutane, wattaka, ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna, ya gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi na musuluncin nan, fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙa masa dukkan wani abu mai sauƙi, tafarki mai sauƙi da zai kai shi ga aljanna. Wa amma man bakhila, wanda ya ji rowa, ya yi rowa, wastaghna, ya ga ya wadatu daga barin abin da ke wajen Allah, wa kazzaba, ya ƙaryata, bil husna, da zuwan Annabi da addinin musuluncin nan, fasanu yassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙa masa duk wata hanya mai wahala, za mu sauƙaƙa masa ita. Allah ya sake cewa tilkal jannatu allati urithtumuha. Idan aka sanya 'yan aljanna a cikin aljanna, sai Allah ya ce wa 'yan aljanna, wannan aljannan da kuke gani, urithtumuha, mun gadar muku da ita ne. Sai ya ce bima kuntum ta'malun, sakamakon abin da kuke aikatawa, kuka aikata a duniya na ayyuka na ƙwarai, nagartattun ayyuka. Mu duba Allah a nan da ya ce aljanna, bai ce na ba ku ba, ya ce na gadar muku da ita, saboda akwai bambanci ka mallaki abu ta hanyar gado da ka mallake shi ta hanyar kyauta. Idan mutum ya baka kyautan abu, akwai tendency wata rana wata ila ce ya ƙwace. Mahaifinka zai iya baka mota, ya ga baka ji ko baka da ɗa'a, kana rawan kai, ya ce na ƙwace motan nan. Ya baka gida, ya ga yanda kake, ce kai wani, na ƙwace gidan da na baka. Mutum yana iya haka. Amma idan gadon motan yayi daga mahaifinsa fa, idan gadon gidan yayi daga mahaifinsa fa, sai da mahaifin shi ya mutu tukuna gidan ya zo hannun shi, kana ji akwai mai kwacewa? Sai da mahaifin shi ya mutu ya gaji motan, kana ji akwai wanda ya isa ya ƙwace masa motan a duniya? Saboda in dai wanda ya mutu zai dawo, to lalle zai ƙwace abin da ka gada a hannun shi, zai dawo. To aljannan ma, don Allah ya sanya maka natsuwa da kwanciyar hankali, sai ce aljannan gadar muku da ita na yi. Bai ce na ba ku ita kyauta ba, sai ce na gadar muku. Domin Allah yana so ya nuna maka yanda mamaci ba zai iya dawowa, ya dawo rayuwa ya ƙwace abin da ka gada a hannun shi, yanda kake natsuwa akan abin da ka gada ɗin nan, Allah yana so ka natsu da aljannan nan da ya gadar maka, cewa kada ka yi tunanin akwai mai kwacewa bayan ka shiga. Ku duba uslubin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da shi don ka samu natsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Har ila yau Allah Maɗaukakin Sarki ce fa amma man tagha, wanda ya riƙa keta haddin Allah, ya riƙa saɓo, ya riƙa ɓarna, ya zaɓi rayuwar duniya ita ce a gabansa, to fa innal jahima hiyal ma'awa, wutan jahima ita ce makomansa a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ayyukan alkhairi su zamanto sababi da dalilin samun dukkan wani alkhairin duniya da na lahira. Saboda haka kada musulmi ya yi ƙasa a gwiwa wajen me? Wajen barin aikata kowane irin aiki na alkhairi.
Kowane irin aiki in dai na alkhairi ne, ka aikata shi, kada ka rena girman shi, matukan ka yi shi domin Allah, ka tsarkake niyya, kuma alkhairin ne, to Allah baya rena ƙanƙantan shi. Ka ba da himma wajen aikata alkhairi a kowane lokaci ka samu daman haka, kuma ka samu sauƙin aikata haka ɗin. Domin a cikin ayyukan nan da kake na alkhairi, wallahi baka san wani aiki ba ne zai rinjaya a cikin mizani ko sikelin ayyukanka gobe kiyama ya zamanto dalilin shiganka aljanna. Allah yana cewa fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda wato mizanin shi ya nauyaya da ayyukan alkhairi, yana cikin wata rayuwa yardajjiya, ita ce aljanna. Yawaita aikata alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi yana iya furta wata kalma ta alkhairi, kalma mai kyau, wanda baya ɗaukanta wani abu ne, nan inda ya faɗe ta mai ya batta ya mance da ita, baya ma tunaninta. Idan aka je lahira sai a samu ita ne ta ɗaukaka shi ma a aljanna. Haka nan musulmi yana iya furta wata kalma mara kyau, mara daɗi na saɓo, kuma yana ɗaukanta ba komai ba ne, yana dariya ya sake jiki. Kuma nan inda ya faɗe ta ma ya mance da ita ya batta saboda ƙanƙantanta da yake gani. Idan aka je wutan jahannama sai a samu ita ta dulmuyar da shi a can ƙarƙashin wutan jahannama. Saboda haka kalma kada mutum ya rena ta in dai na alkhairi ne, in na sharri ne shi ma kada mutum ya rena shi. Mace ce da aka bamu labarinta daga cikin matan Banu Isra'ila, sana'anta karuwanci tunda ta tashi. Tana cikin tafiyarta sai kishin ruwa ya kama ta, ta sha ruwa ta kashe wannan kishin. Tana cikin tafiya sai ta gamu da wani kare yana lallagi, yana zare harce, yana yagan ƙasa, yana kartan ƙasa da haƙorin shi. Sai ta kalli wannan karen ta ce babu shakka wannan karen yana fama da ƙishin ruwan da na yi fama da shi a ɗazu ne. Me za ta yi? Ta duba gefe-gefe inda karen yake, domin tana tafiya ne ta gamu da shi. Sai ta ga wata rijiya, ta shiga rijiyan tana mace, ta dafa gefen rijiyan sai da ta sauka, ta cire huffinta, takalmin da ta sa, ta cika shi da ruwa. Ya za ta yi ta fita? Ta riƙe shi da baki tana dafa rijiyan, ta fita ta shayar da karen nan don tausaya masa da rahama. Allah ya mata rahama ya gafarta mata. Sana'ar karuwanci take yadda aka nuna. Malamai suka ce ayyuka na ikhlasi sun haɗu a wannan wajen, shi yasa nan take Allah ya gafarta mata. Na farko kare ta shayar, kaga kare baya magana, ballantana ya je ya shiga gari ya ce da Allah ku je ku mun godiya gun wance ta taimaka mun da ruwa na sha. Ka san wani da ka ba shi kyauta yana jira a turo waɗanda za su godiya, a ce wane fa ya ga mana ya ga alheri, Allah saka da alheri, wane ce a babu komai, sai ya riƙa jin to kare ne mata shayar. Na biyu karen baya magana balle ya je ya yi godiya ko ya faɗa ma waɗansu. Na uku karen ta gamu da shi ne yana sha ya yi gaba ta yi gaba abinta kawai. Na huɗu ta yi endangering kanta, ta sa kanta cikin hatsari. Rijiyan nan da ta gani a daji kawai ta shiga, ta san da menene za ta tarar a can ƙarƙashin, har ta sauka a ƙarƙashin rijiyan ta ɗebo, kamar ta yi suicide, ta sa kanta cikin danja domin taimakawa dabba. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya ba da wannan labarin wa sahabai suka yi mamaki, suka ce ya Rasulallah, a inna lana fil baha'imi la ajran, ashe a jikin dabba ma muna iya samun lada? Manzon Allah sallallahu ya ce mata menene? Fi kulli dhi kabidin ratabin ajar. Duk wata halitta da take da ɗanyar hanta a jikinta, in ka kyautata mata kana da lada. Mu duba aikin alkhairi Yanda na bai wuce minti 10 zuwa 15 ba, ya kankare mata zunubanta da ta yi ta yi na shekara da shekaru na sana'an karuwanci. Lokaci kaɗan ta yi karo da shi, ko ba ta rena wannan aikin ba, ba ta rena wannan aikin. Da mu ne muka ga karen ma, sai wani ya ɗau dutse kawai ya ce ya jefe shi da shi, "Tashi daga nan," ya daɗa koran shi. To amma ya zamanto dalilin gafarta mata zunubai. Shi ayyukan alkhairi, yawaita ayyukan alkhairi ɗan kaɗan, aikin alkhairi ɗan kaɗan da kake aikatawa, to wata rana zai zamanto mai yawa, mai albarka. Allah ce, "Inna Allaha la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima." Allah baya rena ƙanƙanin aiki na alkhairi idan ka yi shi, ko da da ƙwayan zarra ne, Allah zai karɓe shi ya riƙa investing maka, yana abun nan, ruɓanya maka shi, yana ruɓanya maka shi, yana haɓaka maka shi a lahira. Wata rana ka zo ka same shi ya zamanto babban alkhairi. Yanzu ga dukkan manoma, mu ɗauki ƙwayan gero, ƙwayan gero guda ɗaya, ka shuka shi ya girma, ya yi zangarniya ƙatuwa, ka cashe shi, kada ƙwaya ɗaya ya ɓata. Wata daminar ka je ka shuka su duka, ya fidda zangarniyoyi, su ma ka cashe su, ka je ka daɗa shuka su. Ka yi haka na shekara 20, buhu nawa, sto nawa na gero za ka ajiye? Akwai wanda zai yi haka shekara 70 yana noma a rayuwarsa. To ina idan Allah ne ka bawa daidai da ƙwayan geron nan, shi ya karɓi ƙwayan geron da hannunsa, kuma yake jujjuya maka, investing nashi a can a lahira, kana jin za ka yi asara? Abinda Allah yake jujjuya maka, yake investing, kana ji za a yi asara? Za a samu ƙwari su lalata? Ba za a samu ba. To in kai ka gwada kaga buhu nawa za ka girba ta dalilin ƙwayan gero ɗaya, to ina ga Allah ka bawa? Ina in Allah ne ka bawa? Baya misaltuwa. To saboda haka, ina ga ayyuka na alkhairi masu albarka, masu girma. Madalla ga mutumin da kullum yana tara nau'ukan alkhairi daban-daban. Nau'ukan alkhairi ɗin nan, akwai na sama na ƙololuwa, akwai na ƙasa wanda yake can minimum na ƙasa ɗin. Na ƙololuwa shine la ilaha illallah. Na ƙasan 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 shine ka ga ƙaya ko kwalba a hanya ka ɗauka ka yar saboda kar wani ya cutu. To ina mutum yana ƙara, yana aiki, ya taɓa na saman, ya taɓa na tsakiyan, ya taɓa na ƙasan, ya taɓa na sama, ya taɓa na tsakiya, ya taɓa na ƙasan, duka za ka samu yana taɓa ko'ina. Wa zai kai wannan mutum alkhairi da samun albarka da samun lada? Wannan gaskiya su ne waɗanda suka rigaya a wajen Allah. Musulmi idan ya sauke farillan da Allah ya wajabta masa, kuma ya riƙa aikata ayyukan alkhairi na samun lada, to gaskiya ana kyautata masa zaton tsira a gobe kiyama. Kuma ana kyautata zato lalle wannan Allah ya datar da shi ga hanyar marabauta, kuma ya bi hanyar waɗanda suka tsira. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kiyaye shi, zai kiyaye masa dukkan abin da zai amfane shi a duniya da lahira. Hanyoyin alkhairi suna da yawa ƙwarai da gaske. Ƙofofin alkhairi suna nan, Allah ya shar'anta su, kuma suna nan a buɗe da yawa. Ayyuka na alkhairi suna da faɗin gaske, ba sa iyakantuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Ku yi rige-rige, ku yi competition, ku yi gasa zuwa ga wata irin gafara daga Ubangijinku da kuma aljannan da faɗinta ya kai sammai bakwai da ƙasai bakwai. Babu wanda Allah ya tanada ma wannan sai masu jin tsoron Allah.
Mutum ya zamanto yana competition da'iman wajen aikata aikin alkhairi. Malamai suna cewa a warware sammai guda bakwai, a warware ƙasai guda bakwai, a jona su, shine girman aljannan nan. Amma ta ya za a yi musulmi ya rayu wai har a je lahira bai da gida koda ɗaya a cikin aljanna? Duk girman ta ɗin nan mutum bai da gida aljanna. Suka ce abun takaici ne a samu musulmi ya rayu ya gama rayuwarsa wai bai samu gida a aljanna ba, bayan ga girman, ga faɗin wajen. Duk wani aiki da za ka yi a duniya, a ce gwamnati ta baka gida ko fili, bai wuce a Abuja ba misali, ko a GRA. To duk abin da za ta baka, in dai ƙasa ne, to ta baka inda za a binne ka ne. Duk inda aka ba mutum a duniya, komai tsadan wajen, an ba shi inda za a binne shi ne. Amma idan Allah ne baka gidan aljanna, ka duba, ana tsufa a gidan? Ana tsufa? Ba a tsufa. Ana mutuwa? Ba a mutuwa. Jin daɗi ne mai ɗorewa wanda abadan abadan abadan. Jin daɗin aljanna da ni'iman aljanna kullum yana increasing, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa endlessly. Babu ranar da zai ƙare. He ka ga ni'imar jiya, shekaran jiya, ta jiya ta fi ta, ta yau ta fi ta jiya, ta gobe mai zuwa ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe, ta gata ta fi ta jibi, ta citta ta fi ta gata. To haka nan ma azaban Allah, idan mutum ya faɗa wuta, kullum azaban degree in zafin yana ƙara increasing, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa ne kullum. Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'iran. Duk lokacin da wutan tana so ta yi sanyi sanyi, Allah ce sai a ƙara boiling ɗinta, a rura wutan jahannama. Allah Ubangiji ya tsare al'umman musulmi daga wannan. Allah maɗaukacin sarki ya ce kaga aikin alkhairi na falalan Allah ne da yake ba da shi ga wanda yake so. Shi kuma Allah ma'abucin falala ne mai girma. Ku yi rige-rige wajen aikata alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ga dabino, bishiyar dabino wannan, idan ka shuka ta, wata sai ta yi shekara 10 ko 15 kafin a fara cin 'ya'yan. Annabi ya ce to yana nuna mana muhimmancin alkhairi, da za a hura ƙaho, gashi nan alkiyama an fara, ko ina yana shaking, ko ina yana girgiza, inda akwai bishiyar dabino a hannunka guda ɗaya, duk da ce an yi tashin kiyaman, an hura, ko ina yana girgiza, ka dasa ta da kyakkyawan niyya, duk da cewa ba za ta yi lasting na minti 10 ba, amma da kyakkyawan niyyanka da sincerity da intention ɗinka, Allah zai baka lada a gobe kiyama saboda ka dasa ta don alkhairi. Wani mutum tsoho tukub yana tafiya da ƙyar da sanda da ƙyar, sai ya zo yana dasa bishiyar dabino. Sai wani yaro ya gan shi yana dariya, da Allah ka kalli wannan old man ɗin, dattijon nan. Ka san haka yanzu terminologies na yara, old man. Ya ce ka kalli wannan baba. To baba, kalli shekarunka, kai ka dasa dabino, yanzu yaushe ne zai fito har ka ci? Ya ce ya kai yaro, idan magabatanmu sun dasa mana mun ci, mu ma ba za mu dasa wa na baya ba su ma su ci? Ai muna dasa shi ne don na baya. Ƙwayan dabino, manzo Allah salsale ce da za a zo neman taimako a wajenka, baka da komai sai ɓarin dabino, ɓari ƙwayan dabino a raba shi biyu shine a aljihunka, idan ka ba da shi da kyakkyawan niyya, manzo Allah salsale ce zai kare ka daga wutan jahannama. Abun mamaki, gaga zafin wutan jahannama da bala'inta, amma wai ƙwayan dabino, rabin dabino, wai zai iya kare ka daga wannan zafin wutan, ya zamanto wani garkuwa a gare ka daga jin zafin wutan. Saboda me? Aiki ne na alkhairi, kuma Allah ka bawa da kyakkyawar zuciya tsarkakakkiya. Saboda haka kar mutum ya rena aikin alkhairi ko da ɗan kaɗan ne. Mutum kuma yanda ake kiran shi ya kiyayi ya riƙa aikata ayyukan alkhairi komin kankantansu, To ya guji zunubai da saba wa Allah shi ma komen kankantan shi. Manzo Allah sassale ce wa iyyakum wa muhqaratiz dhunub, muhaqqaratiz dhunub, na hane ku da aikata ƙananan zunubai, domin zunuban nan ƙanana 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 su suke taruwa sai kaga sun rinjayi mutum. Yanzu mu duba kiyashi guda ɗaya. Kiyashi idan yana tafiya haka sai kaga ba kaman kafan shi ma baka ganin kafan shi, amma in suka haɗu suka haɗu sai kaga sun ɗaga fara, sun ɗaga fara, sun kai ta ramin su suna ta ci. Ƙanana ne suka haɗu, amma sai da suka rinjayi babba. Duk wani teku da ake cewa in ka gan shi ko rafi ya fara daga drops, ɗigon ruwa ne ɗan ɗis-ɗis, su ne suke zaman teku har su halakar da mutum, su kifar da jirgi. To saboda haka ƙananan zunubai kada mutum ya rena su. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, ayyuka na alkhairi da ake kiran mu mu riƙa aikatawa, mu riƙa aikatawa, sun kasu kashi uku. Akwai kashi na ɗaya, akwai al'amalul fadila, akwai ayyuka masu lada masu girma wanda amfaninsu yana komawa ga mutum kawai wanda ya aikata su. Amfaninsu da ladansu da alherinsu yana koma ga wanda ya aikata su kawai, suna takaita a kan shi, ba sa taɓa wani. Kaman sallah, in kai salloli na farilla da Allah ya ɗora maka, ladansu yana wajenka. Ba yanda za a kai sallan farilla a ɗebi ladan a bawa babanka, ko a ce za a ɗebi ladan sallolin farillanka a ba mamanka, a bawa babanka, a bawa ɗanka, a bawa matanka wani abu. Kai da ka sauke ɗin nan, kai kaɗai ne Allah zai ba ladan. Kaya ne, lodi ne da Allah ya ɗora a kanka tun ranar da ka balaga, babu mai zuwa ya sauke maka shi sai kai kaɗai ɗin nan da Allah ya ɗora ma. Karatun Ƙur'ani, zikiri, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, kayi tayi kayi tayi ka karanta Qur'ani, kai kadai za a ba waladan. Har ma Annabi sallallahu alaihi ce wanda ya karanta leta harafi guda ɗaya na Qur'ani yana da lada 10. Ba wai alif lamim harafi ba, alif lamim ha mim harafi, abun nan lada 30. Da mutum zai karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, be sini mimar ra alifi lallamu hasakere alifi lamu arreha balul mimi nunar ra alifi lamu a alifi lamu arreha balul ya mimarata, idan ka raba su zaka gansu letters ne guda 20. Idan ka zo kai multiply nasu by 10, zai baka nawa? Lada 200 a Bismillahir Rahmanir Rahim kawai. Akwai alif ja, alif Rahman, aluja, akwai aluja. To idan kai multiply nasu by 10 a Bismillahir Rahmanir Rahim kawai, lada 200 Allah zai baka. Babu littafi a duniya da zaka samu sai Ƙur'ani. Babu wani magazine, babu novel, babu wata jarida da za ka samu sai Alkur'ani. To ina ga wanda yake karanta daga Fatiha har Sabbi, kullum sai ya karanta izu ɗaya? Akwai wanda zai kamo shi a lada? Za ka iya ware harufan izu ɗaya ka ƙirga su nawa ne? In ka je kai ka ƙirga su ɗin, ka yi multiply nasu by 10, za ka ga me ka samu. Ba wanda zai kai ka lada sai wanda ya irin naka ko sama da naka. To a Ƙur'ani kawai kaga kai kaɗai Allah zai bawa. Azumi na nafila da na nafila in kai Litinin da Alhamis, kai kaɗai Allah zai bawa. Da makamantan irin waɗannan ayyukan. Abu Hurairata, Allah Ubangiji ya yarda da shi, ya ce an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, wane aiki ne ya fi bayan ayyuka na farilla? Wace sallah ce ta fi bayan sallah ta farilla? Manzo Allah sassale ce masa sallan dare. Ka tashi da daddare ka yi sallah na nafila, ko da raka'a huɗu ne, karkare da. Me yasa ita tafi?
Saboda kai ka tashi da daddare kake, ba idon da yake ganinka. Wannan ya nuna ma kana yi don Allah ne. Wataƙila salloli da ake a masallatai kana zuwa don wani ya ganka, ko kar a ce baka zuwa masallaci, amma wannan kana yin sallan ne a lokacin da kowa yake bacci. Manzo Allah ce sallan dare ita tafi albarka da alkhairi da lada da garaɓasa bayan sallah ta farilla. Sai aka ce, to bayan Ramadana wani azumi ne ya fi alkhairi? Sai manzo Allah ya ce azumin watan Muharram, shaharullahil Muharram. A hadisin Anas, manzo Allah sassala ce wanda ya sallan farilla alfijir, sallan asuba a cikin jam'i, sai ya zauna bayan an idar da sallan asuba ɗin nan yana ambaton Allah har rana ta fito haka, alwalan shi kuma bata warware ba, ya tashi ya yi raka'a biyu, za a ba shi ladan haji da umra cikakku, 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 in ji manzon Allah. Sai da ya maimaita sau uku don ya tabbatar maka ladan haji da umra shortcut, a yi sallan asuba ka zauna kana ambaton Allah, kana addu'o'i har rana ta fito ta ɗan ɗaga, ka yi tura ka'at, kana da ladan haji da umra cikakku, cikakku, cikakku. Kai kaɗai za a bama wannan domin kai ka yi shi. A wata riwaya ta Imamu Tabari, manzo Allah sassala ya ce za a converting ɗin wannan sallan da zaman da kai a baka ladan haji da umra. A wani hadisi na Abu Huraira, Allah Ubangiji ya yadda da shi, ya ce manzo Allah sassala ce duk wata gaba a jikin mutum tana da ladan da ake rubuta mata. Malamai suka ce akwai gaɓoɓi, joints, a jikin mutum 360, gaɓoɓi kawai. Duk wata gaba idan ka zo aikata aikin alkhairi sai an baka ladan wannan gabar. Yanzu misali, mutum ne ya zo, sai na gan shi, sai na zuba ruwa a kofin nan, na zuba ruwa, na ɗaga haka, na miƙe, na fara tafiya, na kai masa ya sha. Akwai gaba cikin gaɓoɓin jikina wanda bai yi motsi ba? To dukkansu za a bi kowane gaba 360 ɗin nan, manzo Allah ya ce a rubuta ma kowace gaba lada, saboda ta yi contributing, ta ba da gudunmawa, ta motsa wajen aikin alkhairi da na miƙa ma wannan ruwa. Mu ɗauka mota ne ta mutu ma mutum, aka ce da Allah jama'a a tura mun, sai ka zo ka tura, ka tura, tana tafiya ka tura. Don Allah akwai gaban da bata motsa a jikin mutum ba? To duk za a bi gaɓoɓin ɗaya bayan ɗaya ana rubuta kama kowace gaba lada, saboda ta ba da gudunmawa wajen tura wannan motan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ko duk ranar da ta fito mutum ya tsaya yana sulhunta tsakanin mutane, sulhu a tsakanin mutane, society na musulmi da anguwan da suke rayuwa da layinku, kada ku yadda wani abu ya shiga tsakanin musulmi wai a bar wannan abun sai an je gaban police station. It's a disgrace. A je gaban police station. Ga al'ummar musulmi sun fi 1000, dukkansu makwabta ne, amma wani misunderstanding ya faru, rashin jituwa ya faru tsakanin Mr. A da Mr. B, wai kowa yana kallo, a bar su har su je police station, a bar su har su je kotu, a bar su har su yi shekara da shekaru. A'a, musulmai su koyi sulhu, su riƙa koyon sulhu, su kafa kwamiti na sulhu. Akwai manyan malamanmu na Juma'a, akwai manya-manyan malamanmu na addini, akwai masu anguwa, akwai mutane da dattawa da elders a anguwa. Bai kamata mutane su samu jituwa har a riƙa jinsu a 'yan sanda, har abun ya zo kuma ya haddasa tsakanin wannan familin da wannan familin, kaga ana rayuwan gaba a anguwa. Bai kamata ba. To sulhunta tsakanin mutane da ba sa jituwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma lada ne mai ɗimbin yawa da Allah Ubangiji yake la'akari da shi ya sanya albarka a rayuwan al'umman musulmi. Manzo Allah sallallahu ya ce ka taimaka mutum wajen dabbarsa, kamar tura mota ko mashin, ko ka ɗauka masa kaya, ka ga mutum zai ɗauka kaya ya sa a mota, ka taya shi, duka ana ba wa gaɓoɓin jikin mutum wannan ladan. Kai wal kalimatu tayyibatu, ka riƙa furta mutane kalmomi mai daɗi, shi ma sadaka ne. Ka kira mutum da sunan shi da ya fi so.
Ka kalli mutum, malam, ka ce, "Kai malam, wannan fuskan taka, Allah ya haɗa ka da manzon Allah a aljanna. Kai malam, Allah Ubangiji ya sa ka aljanna. Malam, Allah jikan iyayenka. Malam, Allah Ubangiji ya sa ka gama da duniya lafiya. Malam, Allah ya yi wa zuriyanka albarka. Allah Ubangiji ya yi wa wajen sana'arka albarka. Allah ya ɗaukaka ka. Allah ya kare ka daga." Ka riƙa yaɗa kalmomi na jin daɗi da in za ka yi su, musulmi zai daɗe yana jin daɗin wannan kalma a cikin zuciyarsa. Manzo Allah ce shi ma sadaka ne, ana rubuta maka lada a kullum. Sannan mutum ya cire kwalba, ya cire dutse, ya cire duk wani abun da zai cutar da al'umma a inda suke wucewa, ko a kwalta, ko a hanyar da mutane suke bi, ko a road na dabbobi. Mutum ya ga abin da zai cutar da dabba ko al'umma, ko abin da zai ɓata motan wani a hanya, ya cire, shi ma sadaka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ko da baka da kobo, akwai hanyoyin da za ka samu sadaka mai ɗimbin yawa a abun nan. Kaga vice versa kenan, mutum da yake vandalizing abubuwa, ya ɓata abubuwa, ya ɓata abin da aka yi, to wannan akwai matsala. In dai wannan an samu lada, to wancan za a samu zunubi. Mutum ya kiyaye wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ce, to waɗannan ayyukan da na ƙirga, kun san shortcut ɗinsu? Manzo Allah ce ka yi sallan waluha raka'a biyu. Duk wanda ya sallan waluha raka'a biyu, za a bashi ladan ya tura ma wani mota, ya ɗaga ma wani, ya kau da abu a hanyar. Duk abubuwan da aka yi listing ɗin nan, shortcut ɗinsu, in ji manzon Allah sallallahu. Wataƙila wani babba ne a ofis, ba zai samu daman ya tsaya a kwalta ya ce zai cire dutse ba ko kwalba, yana tafiya a convoy, ko kuma ya yi waɗansu abubuwa da aka lissafa a nan, amma yana zaune ya yi alwala, ya yi raka'a biyu na walha, za su ba shi duk ladan waɗancan abubuwan da aka lissafa. Yanzu waye a cikinmu, misali, yana tafiya a mota, a jeep, zai tsaya ya ga vespan wani ta ɓace, ce zai tura masa? Kai parking da jeep, in an ganka ma za a ce kidnapper ne. Ai sake mashin ɗin na gudu wallahi. Ca wani babban mutum ne ya zo kai ya samu ina gyara mota, ya zo zai taimaka, na ce, "A'a, ranka, je ka kawai, na yafe." To haka ne mutane yanzu, haka abu yake. Ko kuma kai in ka ce za ka yi, kana babba, babban mutum, a ce ka sauka ka ga kwalba ka cire, ka yi driving ka ga wani abu, ka ce, "Ka anya Alhaji ba san mu aka masa ba kuwa?" Duk ran da ka fita da shi ka ga yana tsince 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 a titi, sai a yadda sammun ne. Kuma a yi ta nace ma wai za a kai ka gun mai magani, mamanka ta sa ka a gaba, wai zo zo zo, ga wani raji kore ɗo a loto ɗo, ga wani jiko an samo maka maganin sammu. To za ka ga, to idan waɗannan ba su samu, manzon Allah sallallahu ga shortcut ɗinsu, abunda zai baka na kana office lokacin walaha yayi, ƙarfe 8, ƙarfe 8:30, 9, 9:30, 10, 10:30, ka je ka yi raka'a biyu minimum, za a baka duk ladan waɗannan. In ka yi su da niyan waɗancan abubuwan da baka samu daman yi ba, ga madadinsu, Allah zai riƙa baka da ladan waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Darda ya ce, ya ɗan Adam, in ji manzo Allah sallallahu ce, irka ali arba'a raka'atin awwalan nahar. Allah ne ya faɗa, ya ce, ya kai ɗan Adam, zo ka riƙa mun raka'a huɗu a farkon menene? A farkon yini, shine lokacin walaha. Allah ne ce, ina musulmi, ina ɗan Adam, zo ka mun raka'a huɗu a farkon yini, ni kuma in protecting naka, in kare ka a dukkan tsawon yinin har yamma. Wannan Allah Maɗaukakin sarki shi ya faɗa. Wannan fa banda sallan asuba. Sannan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna son in ba ku labarin mafificin ayyukan alkhairi wanda suka fi tsarkaka a wajen mamallakinku Allah, wanda suka fi ɗaukaka darajar mutum a wajen Allah, wanda sun fi muku alkhairi ku yi sadakan zinari da azurfa, wanda sun fi muku ku je jihadi ku sare wuyan maƙiyinku ko ya sare wuyanku? Sai sahabai suka ce, ya Rasulallahi, a gaya mana. Ya ce, zikirullah, ka zauna kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar.
Astaghfirullah, astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billah, la haula. Wannan kawai kana yin su, ladan da za a baka duk sun fi waɗancan abubuwa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ƙirga mana. A wani hadisi ya ce, wanda ya ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, a farkon safiya na ranansa ya faɗa sau 100, to za a ba shi ladan wanda ya ‘yanta bayi guda 10, a rubuta masa lada guda 10, a kankare masa zunubai, a rubuta masa lada guda 100, a kankare masa zunubai guda 100. Sannan yana cikin kariyan Allah daga sharrin shaiɗan da sharrin masu sihiri da sharrin masu tsubbu, masu binne-binne don su ga bayan mutum. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli da safe, to protection ne the whole day, duka yini. In yamma ta yi, kai magariba, ka zauna la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in, shi ma sau 100, to kariya ne na dukkan daren daga dukkan sharri da sihiri da tsubbu da binne-binne. Sai an ga bayan mutum, sai an rusa mutum, sai an rusa sana'arsa, sai an raba shi da iyalin shi, sai an raba shi da 'ya'yan shi, sai an raba shi da ofis ɗin shi. Duka kariya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan ayyuka na alkhairi, kai za ka yi su kuma kai kaɗai suke amfana. Nau'i na biyu, ayyukan alkhairin da kai za ka yi su amma suna touching, suna taɓa waɗansu mutane. Alherinsu yana taɓa waɗansu mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi bayaninsu su ma a cikin hadisi. Ya ce, ya yi bayaninsu, ya ce, fada'ilul a'mal as-saliha ma ya ta'adda naf'uhu ila al-khalqi wa hiya ihsanun ila nafs. Ka kyautata wa rai, ka kyautata wa makwabci, ka kyautata wa mutane, ka kyautata wa dabbobi, ka kyautata wa bishiyoyi, duk wata halitta, musulmi da wanda ba musulmi ba, ka kyautata masa. Waɗannan ayyukan alkhairin babu shakka suna ayyuka ne da za ka yi su kuma suna taɓa mutane, a baka ladan kayi, a baka ladan iya adadin mutane da suka amfana da wannan ladan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce akwai ayyuka na alkhairi masu kyau, wato sun kai 40, amma wanda ya fi su girma da daraja shine manihatul anzi. Manihatul anzi, ka ba wa mutum, wato kaman Fulani a daji, za ka ga in garken wani babu bijimi, suna ba shi bijimi ya sa a garken shi don su riƙa haihuwa. Wani yana da akuyoyi amma bai da rago, sun a zo a ba da rago don su riƙa zuwa suna yin mutum barbara, yana samun nashi suna haihuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan ba ƙaramin lada ba ne, kaman ka taimaka masa ya yi investing, ya haɓaka sana'ar shi.
الله أكبر، الله أكبر. لا